Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 51. Idan keken ɗinkin da suke shagon sun yi magana, to Imran ya amsa masa. Kula shi bai yi ba, sai kallon wani wajen ma yake yi daban. Yana tuno Jannat ɗinsa. Kallon shi Nura ya girgiza kai, sannan ya ce, "Ka yi mun banza mana, tun da na game maka aiki. Ka mallaki abin da kake mutuwa so, dole ka share ni." Nan ma dai bai kula shi ba. Sai can ya juyo yana hararar shi. "Yawa Imran, me yasa baka faɗa min Muhsin ne ya ɗauke ka ba?" Imran ne ya sauke numfashi ya rinsa ido, abin da ya faru ya da masa a idanuwansa suka hasko mishi inda yake ƙoƙarin kai hannunsa a jikin Jannat. Saurin buɗe ido ya sanna ya ce, "Bana son yin wani abu da zai lalata aurenta a lokacin, saboda na ga kamar tana son shi. Wallahi shi yasa tun farko da na gan shi bai mun ba, ashe tsinanne ne. Yana can yana girba abin da ya shuka, ai soyayya da take ransa ita kaɗai ce maganinsa." Imran ya kawar da maganar ta hanyar faɗin, "Nura, ya zan yi da Mufida?" Nura ya kalle sannan ya ce, "Ba laifinta ba ne ai. Bai kuma kamata a shafa mata laifin da bata ji ba bata gani ba. Amma abin da Abba ya ce shine daidai. Ba wannan ba Nura, a yanda nake jin Jannat a yanzu bana tunanin zan yi mata kishiya. In kuma na yi, Allah ya sani ba zan yi adalci a tsakaninsu ba." "To ya za ka yi, Imran? Abin da Allah ya kadarto shine zai faru. In Allah ya rubuta kai ne mijinta, wallahi sai ka aure ta." A jiya zuciya Imran ne bai ce komai ba, yana tunani. Kiran sallah azhar da aka yi shine ya tashe su. Nura ya kulle shagon suka shiga masallaci. Bayan an yi da sallah ba jimawa Abba ya dawo don baya jin daɗin jikin shi. Gabaki ɗaya ga azumi yana yi, ga rana da ake yi a garin. Ya jima da dawowa sannan Imran ya shiga wajensa da sallaman shi. Amsawa ya da fara a fuskar sai ne mishi barka da zuwa. Zama Imran ne suka gaisa, ya tambaye shi yanayin zaman su, ya ba shi amsa da komai lafiya. Sannan Abba ya ce, "Daga nan ka akwai abin da yake bakinka." Imran ya gyara zama ya ce, "Haka ne Abba. Ranar da na koma aiki wancan satin akwai kuɗi da aka saka min a account har naira miliyan 3, wai haka ake ba sabon manaja don ya yi wasu abubuwa. Tun lokacin na so na zo na faɗa maka abin da ya faru, amma hakan bai samu ba saboda matsalar da aka samu." Abba ya ce, "Masha Allah, kaga ikon Allah ko Imran, ta sanadin abin da ya same ka ya zama kamar buɗewar ƙofofin arziki a rayuwarka." "Abba, ban san me zan yi da kuɗin ba yanzu, mun dai shawarar zan siya abin hawa. To da ragowar ban san abin da za a yi da su ba." Abba ya ce, "Siyan abin hawa dama shine kan gaba. Don cikin amfanin kuɗin da aka baka har da siyan abin da za ka hau. Yanzu kana da mata, bana ce ka siyi mashin ba. Ko da yake a baya ma baka siya ba, balle yanzu. Abin da zai faru, ku je kai da Nura ka samu mota mai kyau wacce ba za ta dinga baka matsala ba, sai ka siya. Su kuma ragowar kuɗin ka yi amfanin da kake ganin za ka yi da su na yau da kullum. Sauran kuma sai ka juya su." Imran ya ce, "To a baya abin da zan yi da su ɗin shine na rasa." Abba ya shiru kafin ya ce, "Akwai ɗan yayana da ya fara harkar zuwa China da Dubai saro kaya. In kana ganin babu damuwa sai na bashi kuɗin a juya su." Abba, babu wata damuwa, hakan yayi sosai. Abba ya ce, "A'a, ka yi shawara da mahaifiyarka, abin da ta ce sai ka zo ka faɗa min." Baya so ya musu da Abba, shi yasa kawai ya amsa da to, amma shi kam ya san Umma ba za ta ce komai ba. Kuma ai business ne mai kyau. Imran ya sake cewa, "Abu, sai maganar da kace in an kwana biyu na zo ne." Abba ya ce, "Maganar Zainab kanwar Muhsin ba tana nan, babu abin da ya canja a cikin magana auren ku. Jira nake kawai ku yi wata ɗaya da aure sai a tura manya su nemo maka aurenta a kuma tsayar da lokaci." Hankalin Imran ne ya tashi, ya ɗago ya kalla Abu ya ce, "Abu, da za a bar magana nan gabaki ɗaya da na fi jin daɗi." Abba ya murmushi ya ce, "Ba ko za a bar ta ba. Aure tsakanin kai da ita babu fashi, kaga kafin lokacin kuɗin da za a juya maka insha Allah sun yi albarka, sai ka yi hidima da wani abun a ciki." Shiru Imran ne ya kasa cewa komai. Ganin haka abban ya kuma cewa, "Da abin da Allah ya kaddarto wa bawa sai ya same shi, sai ya same. Tun da kaga magana auren nan ta ki barin rayuwarka, ka kaddara Allah ya rubuta kai ne mijinta. Dole kuma sai ka aure ta, ko kana so ko baka so. Kai ta addu'a in auren ta alkhairi ne ga rayuwarka, Allah ya kawo shi nan kusa. In kuma haka sun haka ne, Allah Ya kaɗar da shi. Insha Allah Abba, Allah ya saka da alkhairi. Abba ya amsa da amin. Imran ya mishi sallama jikin shi a sanyaye. Ya fita daga gidan. Gidan Umma ya shiga ya faɗa mata duk yanda suka yi da Abba, kamar yadda ya tunani ko ita ma ta ba da goyon baya. Maganar Mufida kuma ta ce yayi addu'a kamar yadda Abban ya ce. Sai la'asar sannan ya karɓi saƙon Umma da na gogo ya tafi gida. Jikinsa har lokacin a mace yake sosai. Babban tashin hankalinsa bai wuce ta yadda zai fara tunkarar Jannat da magana auren Mufida ba. Tuna hakan shine yake saka jikin shi ya kuma macewa. Ya ji ina ma bai san Mufida ba a rayuwar shi. A haka ya koma gida ya same ta zaune a falo, ta kyau sosai cikin les ɗin ɗinkin doguwar riga. Ya bi jikinta yi mata kyau, ga kwalliya da ta a fuskarta kamar za ta je gidan biki. Ƙamshi kawai falon da ita kanta suke yi. Suna haɗa ido ne mu duk wata damuwa da ta taho da ita ya rasa. Ajiye abin da ya zo mata da shi ya buɗe hannunsa yana kallon ta da murmushi. Ta miƙe ta isa gare shi ta fada jikin shi. Lumshe ido yayi yana shakar ƙamshinta mai daɗi. Domin kuwa ba ƙarya ƙamshin yayi. A kunnenta ya raɗa mata, kin yi kyau sosai Jannati. Ai sai ki sa na rasa gane ma wace ce. Ni na san rasa ki babbar illa ce a rayuwata Jannati. Ina son ki soyayyar da ban san iyakarta ba. Ya faɗa a tausashe yana ƙara kallonta. Ita ma jin kalamansa ba ƙaramin daɗi suka yi mata ba, ta yi sa'ar miji a rayuwarta. Saboda yadda kullum cikin gaya mata kalamai masu daɗi yake. Taho mu je ki zauna, na san kina jin yunwa sosai. Ya faɗa yana jan hannunta zuwa inda ya ajiye abincin. Umma ta bayar da kosai na kawo miki, gogo kuma ta bani dambu. Ya faɗa yana buɗe abin da ya zo da shi. Ai yana buɗewa ta ɗauki kosai ɗaya ta saka a baki tana lumshe ido. Ta ce na yi kewar kosan Umma mai daɗi, Allah sarki Umma na. Ta faɗa tana tauna cikin jin daɗi. Murmushi ya kalle ta kawai bai ce komai ba, ya shiga kicin ɗin kamar yadda ya san tana son bakin shayi. Ya haɗo mata ya taho da plate da kuma cokali. Ya dawo ya miƙa mata. Karɓa ta yi sannan ta ce na gode my lovely yaya. Ta faɗa tana murmushi tana kai kofin tea ɗin bakinta. Zuba mata har dambun ya tura mata gaban ta ya ce oya ki cinye duka dan na san kina jin yunwa sosai. Bata masa ba dan da yunwar tare da ita. Ta ci da yawa kafin ta ture ta ce alhamdulillah. Masha Allah ya furta yana kallon ta. Yaya baka ci ba kai? Zan ci, dama jira nake ki fara ci sai na ci nima. Ya faɗa yana fara cin dambun cike da nishaɗi. Sai da suka kammala cin abincin gabaki ɗaya ana ta tashi. Ya kwashe sauran kayan ya kai kicin ya ajiye ya dawo zauna kusa da ita. Yace na ga kin kware sosai a ɓangaren make-up ɗin nan. Ba kya sha'awar bunƙasa shi ne? A kafaɗarsa ta kwantar da kanta sannan ta ce ina sha'awar hakan sosai yaya. Matsalar kawai makaranta. Ɗauke kanta daga kafaɗarsa ya dawo da kanta cinya sai kwantar. Sannan ya ce da hakan amma za ki iya dinga yi in kin samu lokaci. Haka ne, to zan ci gaba da talla amma zai zama sai ranar da bani da lakca, kuma ba zan dinga yi da yawa ba sabida karatu. Hakan ya kamata ki idan na ga kin iya sosai. Ta miki kyau kamar amarya. Ɗago ido ta yi tana da wancan ta ce to ba amaryar ba ce ba. Za ku ce mata hanci ya ce wannan amaryar mai raki ce ko? Waro ido ce ta ce kai yaya ni ce ma mai raki ko? Kai dai kana son ka riƙa tsokana ta. Kamo hannunta ya ce wannan lallen naki ya kusa fita. Yaushe za ki je a yi miki? Sai na je gidan anti ta sa a yi mana lallen. In ya so daga nan sai ta mini kitso. Yau ma kuwa mun haɗu da ita tana tsokana ta wai na yi fari sosai me kike bani? Sai ka ce mata me? Ce mata na yi ka kunnen kin faɗa miki. Matso da kunnen ta ya faɗa mata. Aku bata san lokacin da ta miƙe zaune ba ta ce dan Allah da gaskiya haka ka ce mata? Kamar gaske ce haka na ce mata mana, ai ba ƙarya ne ba. Na shiga uku ne Janna ta faɗa tana dafe kanta. Dariya ya sosai kafin ya ce gobe za mu je mu samo mota ne da Nura, in komai ya daidai sai mu je na kai ki a yi miki lallan. Kamar za ta kuka ta ce ta ya zan yi haɗa ido da ita bayan ga abin da ka ce mata. Hararar ta ya ce ni ya aka kika haɗa ido da ni? Sake kulla fuska ta yi tana murmushi cikin jin kunya. Hira suke ta yi cikin soyayya da kula har aka yi magarba ya tashi ya je masallaci, ita ma ta shiga ɗaki yin sallah.
Bayan ta idar ta zauna jiransa, ta ji shiru bai da ba, hakan ya tabbatar mata sai ya yi isha zai dawo. Hakan yasa tana idar da sallar isha'i ta tashi ta je ta wanka, ta canza kaya zuwa material mai ado a jikinsa sosai. Sanin baya son maimaita abinci sau biyu saka ta shiga kicin. Duk da ba ta jin daɗin jikinta ta dafa kuskus, kasancewar tana da miyar da aka kawo mata ita. Ta sa ta a firij, ɗaukowa ta ta ɗumama, ta haɗa komai kafin ya shigo. Lokacin da ya shigo yana zama ta kawo mishi abincin, ya ce, ke da na ce ki huta shine kika yi abincin, me yasa ba ki bari na da ba? Tana zuba mai ta ce, to yaya, ai na ji daɗin jikina zai sosai. Girgiza kai yana murmushi. Tare suka ci, da yake babu yawa suka cinye tas. Ta kwashe kayan ta kai kicin, ta dawo suka zauna, da yake akwai wutan nefa da haske a falon. Kallon ta yayi sosai ya ce, har kin fuda da kyau Jannati. Daɗi kamar za ta fashe domin tana son a yabe ta. Ta ce, na gode yaya. Babu wanda kallon TV da ma ya dame shi cikin shi da ita. Hakan yasa ba su damu da TV ba, suka ci gaba da hirarsu. Kafin kuma lokacin bacci ya tashi je su kwanta. Kamar yadda ya faɗa mata, washe gari 12 ya bar gidan. Bayan ya tabbatar ta ci abinci suka tafi inda za su yi mota shi da Nura. Bayan fitarsa ta gyara gidan tsaf. Tana yi tana murmushi in ta tuno yayin nata mai kulawa da ita. A haka ta gama komai, ta gyara ko'ina tas, sannan ta shiga wanka. Bayan ta shirya ta karanta suratul Kafi, sannan ta yi sallah. Ta kwaso littattafan da Nafisa ta kawo mata tana dubawa. Sai yamma Imran ya da ya shigo, ganin bata nan ya ce da Nura ya shigo. Ya shigo ya zauna yana ta tsokanar shi, shi kuma ya wuce ɗakin ta. A waje ya same ta tana duba littattafan. Motsinsa ya saka ta ɗago ta kalle shi ta yi murmushi, sai kuma ta shagwabe fuska ta ce, shine sai yanzu ka dawo kuma ko ka kira ni. Ya haƙuri Jannati, ki adana min shagwabar nan, ba yanzu ba sai an jima. Yanzu ki ɗauko mayafi mu je falo, Nura yana jiran ki. Miƙewa tsaye ta kwashe littattafan ta ajiye su waje ɗaya, ta ɗauki mayafi ta ƙaraso inda yake ta ce, sannu da dawowa. Ta faɗa kamar yarinya ƙarama tana kallon ƙasa. Dariya ya riƙe kuma tunta ya ce, yau wajen ɗin yaya Imran. Hakan ya saka ta ta dariya. Yaya Nura, sannu da zuwa, lokacin da ta fito falon ta faɗa da fara'a ta tana kallon shi. Shi ma da fara'a tare da shi ya ce, yau wajen ya gida? Alhamdulillah, ya su mama? Lafiya lau, tana gaishe ki. Ina amsawa. To gaisuwar ta isa haka, ka mana abu ce, Imran ya faɗa yana kallon ta. Dariya Nura ya ce, a'a, ka ga mai gida. Ko ka yi min biyayya Allah ko na tona maka asiri. Imran bai ce komai ba, ya zauna yana hararsa, ita kuma ta wuce ta kawo musu abinci tare da ruwa, sannan ta koma ciki. Ba su jima sosai ba suka kammala. Ta dawo suka sallama da Nura yana tsokanar Imran kafin ya tafi. Sai da ya tafi sannan ya ja hannunta suka fito inda motar da suka siyo take. Kai yayi ta yi kyau sosai, ta fada cikin zumuɗi ta karasa inda motar take. Ta buɗe ta shiga mazaunin direba. Fuskarta da walwala da kuma farin ciki. Yana tsaye yana kallon ta. Inda ta zauna ta duba can ta da can ta duba, sannan ta dawo inda yake. Ta ce, yayana, mota ta yi kyau sosai, Allah ya sanya alkhairi ya tsare dukkan fitina. Murmushi ya yi amsa mata da amin yana jan hancinta suka koma ciki. A ranar suka fita aka je aka nuna wa Umma mota suka gani, aka sa albarka. Ana ta musu fatan alkhairi. Ba su bar gidan su Umma ba sai da magariba ta yi. A cikin kwanakin nan zallar soyayya da nuna ƙauna tsakanin Imran da Jannat ba a magana. Domin Jannat sai da ruwan kanta ya ƙare tas wajen nuna saboda soyayyar da Imran yake nuna mata. Ga wata shakuwa da ta karu a tsakaninsu. In ya fita sai ya kira ta akalla sau uku. Ranar Lahadi suka je gidan yaya Binta da gidan Anti Surayya, aka yi mata ƙunshi da kitso. Da daddare ya zo ya ɗauke ta suka tafi. Kowa ya ga Imran ya ga Jannat ya san masoya ne, masoyan ma irin na asali. Kowanne na ji da ɗan uwansa. Ɗayansu baya so ya ga ɓacin ran ɗan uwan shi. To masu sauraro, an zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.